الفضيلة وبعث مقاما محمودا الذي وعدته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رضيت بالله ربا وبمحمد نبيا وبالإسلام دينا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. بسم الله الرحمن الرحيم. Na ce Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, a cikin huɗubarka ta yau dangane ga mutane bakwai waɗanda za su shiga inuwa al'arshi. To malam, wanda yake yin aikin masallaci ana biyansa, to shi ma zai shiga cikin inuwa al'arshi kuwa? In dai aikin da yake na masallacin don Allah yake yi, ba don biyan ba, biyan ana taimaka masa ne don ba shi da aikin yi. A yanzu kamar limaman harami, ai duk biyan su ake, ladanan duk biyan su ake, masu sharan nan duk biyan su ake. Amma akwai wanda shi murna yake yi ma yana sharan masallaci duk da ana biyansa, kuma ko da zai samu wata hanya ta abinci a daina biyansa, ba zai tawaye daina sharan masallaci ba. To kaga akwai wanda aikin ba dan biyan yake ba, mai biyan nasa yana taimaka masa ne don ya ji daɗin aikin. To kaga wannan ba za a ce bai yi dan Allah ba, balle a fitar da shi daga cikin waɗanda qalbuhu mu'allaqun bil masajidi. Wanda ya ce, malam, menene gaskiya kan cewa akwai wani ilimi da mutum zai iya karanta ya dinga kallar tafin hannu ko kuma sawun kafar mutum ya faɗi larurar da ke damun mutum? Akwai wannan ilimin, amma na dujal ne, ilimin dujal ne. Waɗannan zanen na hannun nan akwai waɗanda suke karanta su kuma su faɗi kowane kalar hannu. In kuma kai haka za su faɗi wannan yatsan da wannan yatsan da wannan bambancin da ke tsakanin nan da ke tsakanin nan da ke tsakanin nan, za su auna. In kai haka da hannunka sai su faɗi cewa wannan yatsun naka da wannan ya fi tsawo, wannan ko kuma wannan da wannan kansu ya zama ɗaya ko da wannan, to alama ce ta cewa kai ɗin nan ko kuɗi ne ko mai arziki ne ko mai mulki ne ko kaza ko kaza ne, duk sai su gaya maka wannan kitabun ra'asi ɗin. Wasu kuma za su duba waɗannan zane-zanen sai su kakkaranta, su kakkaranta, sai su ce maka ai sun gano cewa kaza zai same ka ko za ka yi kaza ko za ka yi kaza, wanda duk rajaman bilgaibi ne, kitabun ra'asi ne. Allah ta'ala ya ɓoye abin da zai faru ga mutum duk da ya rubuta, amma kai kanka ya ɓoye maka balle ya bayyana wani. Kuma ai renin hankali ne ma mutum ya zo ya ce kaza zai same ka, shi me yasa bai karanta nasa ba, ya ji shi me zai same shi ba ko? Yawwa, ya karanta nasa ya ji shi me zai same shi. To wannan kada mutum ya kuskure ya dogara da wannan. Akwai waɗanda in za su yi aure sai sun je an duba musu taurari, an karanta musu hannu, sun faɗi sunan matar, an buga da sunansa da na matar, an auna, sannan a bashi labari. Shi duk istikharar nan da annabi ya ce a istikhara, a istishara, a tasabbut, shi bai dame shi ba. Istishara, ka nemi ƙwararre a fannin abin da kake son ka yi ya baka shawara, shine istishara. Ƙwararre wanda zai baka shawara. In aure ne, ka nemi ƙwararre wanda ya karanta harkokin aure da ɗabi'un ma'aurata da matsalolinsu da nasarorinsu ya baka shawara. In kasuwanci ne, ka nemi ƙwararre wanda ya san kasuwanci kuma ya karanta kasuwanci kuma ya aikata kasuwanci aikace, ya san matsalolin da ke ciki, ya baka shawara. Ka nemi ƙwararre ya baka shawara. Consultant kenan. A komai akwai consultant. To haka nan kuma sai kuma ka nufi Allah, ka je ka gaya masa, Allah zan yi aure, iya bincike na na yi matan nan na ga a fili akwai addini akwai tarbiyya, amma fa ban san me a ɓoye ba ko ban san me a gaba ba. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqib faqadirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Kaga abu uku: faqadirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi, zai cuce ni a duniya ko ya cuce ni a lahira, aw ajilihi aw ajili, ko a nan ko a can, fasrifu anni wasrifni anhu, ka raba ni da shi ka raba shi da ni, wa qadur liyal khaira, ka kaddara min in samu alheri, haythu kana, duk inda alherin yake ko da ba nan na nufa ba, su mardini bihi, Sannan ka yardar da ni, ka kwantar min da hankali ka cikin wannan alheri. Idan Allah ka je ka gaya wa Allah haka kai da shi a cikin sallah. Dama Allah shine mai duba aiko, tunda shi ya rubuta, shi ya san me zai faru. Haƙiƙanin wanda zai maka duba shine Allah, shi zai duba maka. Shi sa kace Allahumma ni astakhiruka, astakhiruka, ina neman zaɓinka, bi ilmika, saboda kai ne masani, kai ne mai duba. Wa astaqdiruka bi qudratika, ina son tabbatarwarka da ikonka. Ashe shine mai ilimi, shine mai iko. Duk abin da zai faru sai ya biyo ta ilmu da qudratu. To kace kai ne mai ilmu da saninka ake yi, wa qudratu kai ne mai iya tabbatarwa. Sannan kace wa as'aluka min fadlika al'azim, ina roƙonka daga falalarka mai girma. Fa innaka taqdiru wala aqdiru, kai ne mai yi, ni ban isa ba. Dan Allah ka je kawa Allah wannan magiyar. Aure za kai, kasuwanci za kai, tafiya za kai, sana'a za kai, duk kawa Allah magiya ka gaya masa, to me na tsoro? Amma ka je wani wai duba maka hannunka, shi ya duba nasa hannun mana, ko ya duba maka taurari. Me alaƙarka da tauraro? Tauraro fa malamai suka ce mu dai a zahiri abinda muka sani game da taurari abu uku ne, wanda ya ƙara mu mu san shi ba. Na farko fitila ce kawai ta iko. Inna zayyana sama'a duniya bi masabiha, fitilu ne na Allah kawai da ba sa cin gas, ba su da wani caji da ake musu. To ɗaya kenan. Sannan na biyu, wa ja'alna harujuman lishayati, sannan ana jefan shedanu da su in za su sama. Sannan na uku, wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, wanda suke kan ruwa in suna tafiya a jirgi ba wata hanya da za su gane gaba ko yamma ko kudu arewa, sai sanin tauraro kaza yana gabas sai su gabas din, wannan yana yamma sai su yamma, saboda ba wata alama da za ta nuna maka yamma a ƙasa a cikin ruwa. Dole dai ka kalli sama ka ga to ai wannan tauraron a yamma take, muna so mu yamma nan zami, kafin a samu ilimin da za a dinga sa direction abin nan da sauransu. To kun ga wannan shine. So kada mutum ya kuskura ya je ya shigar da su. Yanzu 'yan siyasa lokaci yayi, wani yanzu an gaya masa su zai ci zaɓe, an masa bugun ƙasa, an zuba masa, an masa wanka da ruwan kaza, an ce shi zai ci zaɓe. Kuma Allah bai ɗora ka ba, sai dai ka gama wahala ka sauka. Wani ya ce don Allah malam a ja hankalin mutane masu kama guri, sai ka yi shimfiɗa kafin ka zo, sai wani ya zo ya zauna, idan ka zo sai ce ba zai tashi ba, satin da ya wuce har da zage-zage. Da Allah malam a ja hankali. Mun karanta a farkon karatun nan wata risala da wani malami ya rubuta, sunanta Hukumu Hajizil Makani, littafi ne, Hukumu Hajizil Makani. Saboda su a Saudiya ma ai har siyarwa ake yi a haramin Makka da Madina, akwai masu farashi farashi, sai mutum ya zo da wuri ya kama sahun gaba. To kuma akwai kwastomansa a waje, akwai kuma wanda shi kuma ɗan kasuwa ne, ba zai zo masallaci ba sai lokaci ya ƙure, kuma yana son sahun gaba. Sai a waya, Alhaji akwai sahun gaba. In kai baka mai da abin business ba, wani gurin business ne, akwai sahun gaba. To nawa? Shikenan sai ya ce kayyo wajen yamma yamma, ga can na ɗaga hannuna, to ni ne a sahun gaban nan. Sai ya zo shikenan sai kaga ya tattara nasa, sai ya sunna masa, shi kuma sai ya tashi ya fita ya koma can ƙarshen baya, ya siyar da sahun gaba. Shi kuma yana son sahun gaba amma ba zai zo da wuri ya kama sahun gaba ba. Shi kuma bai da sana'a sai kama sahun gaba da sahu na biyu, farashi farashi ne, sahun gaba da na biyu da na uku kowanne da farashinsa. Juma'a kuma daban, kamsu salawati daban farashi, wajen tahajjudi duk da bambanci. Su sana'a su kenan kama guri. To shine wani malami ya rubuta littafi Hukumu Hajizil Makan fil Masjid, ya kawo maganganun malamai akan wanda ya halatta da wanda bai halatta. In kai zaka zauna to ka zo da wuri, ka zauna, kai shimfiɗa ka zauna. In ka zauna an ganka a zaune, to sai ka tashi ka tafi. Kaga an san gurinka ne saboda ka zauna. To sai larura ta same ka, ko akwai abin nan da zaka je ka sallama a kasuwa, ko zaka je ka ƙarasa wani abu ka dawo, to sai ka tafi. Yanzu an san gurinka ne, in ka sa alama ka dawo sai a baka.
Amma kana kasuwa, kana rumfarka, kana nawa a siyar min, a siyar, a siyar min, a siya. Nan kuma ka zo masallaci ka sa dadduma ka a sahun gaba, can kuma kana kasuwa. Mutane kuma sun zo da wuri, wanda suka cancanci zauna a sahun gaban ka hana su sahun gaba. Kai baka zo ka zauna a sahun gaban ba, su da suka riga ka zuwa ko ba samu sahun gaba ba. Ya za ka yi da wannan? Da haka wannan ya ce, wannan kun san me ya kira shi? Gasabu. Me gasabu ne? Ƙwace. Ya ce ka yi ƙwace saboda gurinsa ne shi da ya riga ka zuwa. Kai da baka nan ba gurinka ba ne. So ka haramtawa, ka masa kidnapping ɗin gurinsa. Ka masa kidnapping ɗin gurinsa. Shi da ya zo da wuri, ashe ya kamata ya zauna a gaba. Kai da baka zo da wuri ba, kai kamata ka zauna a baya. To ya aka yi kai da baka masallaci ka samu gaba, shi da ya zo da wuri ya samu baya? Kaga kidnapping aka yi masa, ƙwace aka yi masa. Saboda haka ya ce, amma an ka zo ka ce ni harkokina na kasuwa ba sa ƙarewa sai 12:15. To sai ka zo masallaci ƙarfe 8, ka shimfiɗa da duma, ka kai nafila, ka yi salatin annabin ka iya adadin da za ka iya, sai ka tashi ka tafi kasuwa ka sa alama. To kaga ai kai ka fara zuwa kenan. Yanzu dan ba a ganka ba an san gurinka ne. Wancan kwa kawai dadduma ka turo ka tafi business ɗinka, dadduma ce ta zo ba kai ne ka zo ba. Wancan kwa kai ka zo ka zauna kai amfani da gurin ka tashi ka tafi. To kaga wannan an san gurinka ne. Da haka kowa sai ya gyara. Kaga gari neman gira kuma a je a rasa ido. Wataƙila falalar da kake so ka samu a sahun gaban, saboda ka yi abin da ba daidai ba, sai ka ga kuma ranar alkiyama an mai da kai sahun baya. Wannan ce ina yi wa malam fatan alheri, Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Malam, ina neman taimakon addu'a zuwa ga 'yan uwa, ina fama da rashin abin yi, na gama makaranta kuma ba labari. Da fatan malam da kuma 'yan uwa za su taya ni da addu'a. Gaskiya ka fara tunanin abin yi, saboda wannan takardar da ka dogara da ita ba fa za ta samo maka abin yi ba. Za a wayi gari nan gaba wanda suke dogaro da takarda sun yi karatu. Akwai wanda ya mun waya da na ce shekararsa 8 da gama makaranta bai samu abin. Ce yanzu kai shekara nawa kai a makarantar? 4 ko 5, kuma ka zo ka kare 8 a zaman banza. Me yasa ba za ka yi tunanin ko da ko ka fara yi ba? Ka ce dole sai abin da aka rubuta a takardarka, physics kai da education ko chemistry kai da education ko waye kai da education, sai ka samu irin wannan abin jikin takardar? To in babu fa? So gaskiya dole mu canza tunani, mu daina tunanin sai mun ci da takarda. Mafi yawan masu arzikin Kano da masu arzikin Najeriya ba da takarda suke ci kawai ba, kasuwanci suke shiga, sana'a suke shiga. Kuma ka shiga a rene ka yadda aka rene ka ka shekara 17 kana karatu kafin a baka digiri. To ka shina an ka shiga kasuwa ma fa sai ka yi shekaru kafin a yadda da kai, kafin ka goge, kafin ka samu kuɗi. Wani so yake ya shekara 17 yana karatu kuma ya samu kuɗi a shekara ɗaya. Kaga ya jawa kansa matsala. Ka yi 634 ko ka yi 1 ma NYSC, ka yi 6 a firamare, ka yi 6 a ƙaramar sakandare da babba, ka je jami'an ba yajin aiki kuma kwas ɗinka shekara 4 ne, ka shekara 4, ka je NYSC ka shekara 1. Shekara nawa kenan kai kana karatu? 17. Kuma ka shigo cewa kana son kuma a shekara 1 kai kuɗi. Kaga wani yana ta dumurmusa kuɗi, shi kuma wannan 17 da kai a makaranta shi kuma a kasuwa ya ta yasa ga yana dumurmusa kuɗi, yana ta gina gida, yana siyan mota, yana aure. Sai ka zo ka ce wannan sun gama da mu. Ba gama yayi da kai ba, biyo layi kai ma ya koya ma. Ka aje wannan takarda a gida, ka zo ya koya maka yadda ake kasuwanci a karama kalla. To in ba haka muka yi ba, yanzu ga wani ɗalibi a nan, Allah ya masa albarka, Allah ya sa ya kawo masa matafi. Zuwa ya yi tuƙin jirgi, wataƙila ma na nan wajen karatun, zuwa ya koyi tuƙin jirgi, da ya zo ƙarshe bai gama, yanzu ya da yana telansa, yana telansa. Har BBC zuwa suka yi hira da shi cewa ga pilot kuma tela a fage. Ita to jira zan sai na samu pilot ɗin, tun daga wanda na iya In zauna ina jiran sai na tuka jirgi ko ban tuka jirgin ba, kuma sannan ban yi sana'a da zan riƙe kaina da iyalina ba. Kaga wannan shine mai tunani, inda ya sa wa kansa girman kai cewa kwas ɗina mai tsada ne, dole sai na jira wani kamfani sun kira ni sun zo na tuka musu jirgi. To ba a kira ka ba. Ya zo ya kama ɗinkinsa, pilot kuma mai ɗinkin keke. Shikenan, duniya haka take. To waɗannan yanzu wani girman kai ne yake shiga matasa. Akwai wanda suka same ni suka ce, akar makalla, wallahi so muke kai mana addu'a, ba mu da sana'a. Na ce ni ina da ita har guda biyu. Kana da ita? Ce eh. Suka ce a za a ce zan ba ku kyautar 100,000, ku siyo drum guda 10, kowane drum 10,000, ku yi masa fenti, ku zo ƙofar gidajen ku sassanya, duk duron aka cika 1,000. Shara, ku dinga kwasar shara. Na ce kun ga unguwar nan duk manyan gidaje ne, kowa kuka aje masa drum a ƙofar gida kuka ce in ya cika shi 1,000, wani a wata zai cika sau huɗu, 4,000 kenan. In aka cika muku drum nan kuna da 40,000, sai ku raba 30, sai ku aje 10, sai ku ƙaro yawan drum ɗin. Na ce gidaje sun fi 100 a unguwar nan, za a wayi gari kowane ƙofar gida drum ɗinku ne a ƙofar gidan. In kuka aje drum 100, sharar da ake zuba kuma ina da shawara ita ma a kanta. Ku je ku samu wani kango, in kuka haɗa mota ce za ta zo ya kurkura ta ɗaukar muku ta kai muku ta juye muku. A sharar, tunda unguwa ce ta masu ɗan wadata wadata, sharan ma ita ma kuɗi ce. Na ce ku je ku sai buhunhuna, duk sharar da kuka ga kwalba ku ware ta ku zuba ta a buhu daban. In kun ga ƙarfe da ƙwanƙwalati da ƙusa ku ware su a cikin wani buhu daban. In kun ga robobi ku ware su da ledodi a wani buhun daban. Na ce kuma wani zai zo ise ƙarfen can, ise robar can, ise kwalin can, ise wannan kwalaba. Tun da suka tafi ba su dawo ba. Na ce musu kuma ina da ta biyu, na ce ina da sana'a ta biyu, ita ma za ku yi kuɗi. Na ce wanki da guga. Na ce kamfani zami da ni zami, ni ne mai kamfanin, ku masu aiki. Na ce duk ƙatti ne ku, ku huɗu, biyu daga ciki su dinga yin wankin, ɗaya ya dinga yin guga, ɗaya ya zama manaja. Mu kama kanti. Ni zan siyo muku diram diram ɗin wankin da sabulu da cakwal da abin zuba ruwa. Idan kuka fara kuna wanki mai kyau, ku ware farare ku yi musu wankinsu daban, baƙaƙe akwai irin wankin da ake musu daban, ku goge. Na ce in kuka yi kamar wata 3 kuna kuɗi ya taru, sai kuma ku ƙara mutum ɗaya ya zama tela. Wani zai kawo rigarsa maɓalli ya cire, sai a zama cikin wankin ma har da gyara maka maɓalli. Wani hammata rigar ta tsinke, sai ku ɗinke masa. Kuna gyara riguna kuna wankewa. Na ce in kuka tafi zuwa shekara, ina tabbatar muku kullum sai an yi wanki, sana'ar da ba ta ƙarewa ce. Wataran za ku siyo inji na yin wanki, wataran za ku sai mota ta kamfaninku da za ku dinga bi kuna karɓo kayayyakin mutane, in kun wanke ku kai musu. Na ce ku ce ba ku da aikin yi, ƙarya kuke yi. Ni na samo muku biyu kuma duk masu ci ne, tun da suka tafi su dawo ba. To wanda ya zo ya ce maka waga takarda kana masa, amma takardu a ofis ɗina sun fi 30 na masu digiri da suke son a yi magana a samu masa aiki. Dan ko ɗazu wani ya zo masallaci nan ko aisar kai ka karɓi takardunsu, sun kawo takardu, wai da Allah in tafi wani ofis a Abuja in je in kai wa wani minista in ce ya ba su aiki. Ka gani? Ga wasiƙan ma ba za a gaya muku wasu waye ba, amma sunaye ne na waɗanda suka yi karatu. Wai dan Allah malam za mu aike ka ga sako ka je ka kai wani minista, muna ministan ko kama ka san shi, da Allah ka kai masa ka ce ya ɗauke mu aiki. Wani yake gaya mun fa interview ake yi na ɗaukan ma'aikata. Ya zo ya samu wasu yara guda 10 a nan Kano, ya ce ku je ko za a samu ku samu interview nan, amma Abuja akwai tsada guri kuma za a yi kwanaki ana interview, ga masallacin gidana ku buɗe ku dinga kwana kullum da safe ku je ku dawo ku kwana. Da suka zo suka ce wasu ya su dinga kwana a masallaci. Ka san ragowar a ina suke kwana? A ƙarƙashin gada. A ƙarƙashin gada ragowa suke kwana, waɗanda ba su da inda za su, kuma a gidansa ake ba su abinci. Masallacin nan nasa da AC da carpet da inji, gidansa awa 24 da wuta.
Dala waɗannan masu matacce wannan takardar kashe mutane zuciya ma take wallahi. Sai ka ce dole sai ka yi ofis, ofis ɗin guda nawa ne? To yanzu an ma rufe ofis ɗin, profesoshin ma duk suna gida, sai mu ga abin da za ka yi. To za ka mu yi ƙoƙari da Allah mu gyara tunaninmu. Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.